Tarihin rayuwar Alexander Graham Bell, wanda shi ne mutum na farko wanda ya fara ƙirƙirar waya ta hanyar ƙirƙirar wayar tarho. Ku biyo mu domin jin tarihin wannan Alexander Graham Bell. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin tarihin wanda ya fara ƙirƙirar waya. Da farko dai sunansa Alexander Graham Bell, wanda an haife shi ne a ranar 3 ga watan March a shekarar 1847. An haife shi ne a garin Edinburgh wanda yake a ƙasar Scotland. Alexander Graham Bell dai ya kasance tun yana yaro mutum ne mai son ƙirƙire-ƙirƙire, wanda har ta kai ga bayan ya girma ya kasance ya yi sana'o'i kamar haka: Ya yi aiki a matsayin malami ga kurame da kuma masu wahalar ji. Alexander Graham Bell dai bai tsaya iya nan ba, sai da ya ƙirƙiri tsarin magana mai ganuwa ta hanyar rubuta harshen magana zuwa ga alamomin rubutu ta yanda ɗalibansa masu wahalar ji za su fahimci abin da ake nufi. Sannan kuma ya yi gwaji da na'urorin sauti wanda su ne suka haifar da haɓaka wayar tarho ɗin. Babu shakka Alexander Graham Bell ya fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske a wajen haɗa wayar tarho. Daga bisani an shigar da lamba ta farko don wayar tarho a ranar 7 ga watan Maris ɗin shekarar 1876. Lambar da aka shigar ita ce Patent US 174465. Bayan nan kuma an yi nasarar watsa magana ta hanyar lantarki a ranar 10 ga watan Maris ɗin shekarar 1876, yayin da suka fara magana ta farko yayin da yake cewa, "Mr. Watson, zo nan, ina son ganin ka." Wannan ita ce magana ta farko da aka fara a wayar tarho. Sannan daga bisani kuma an fara kiran wayar tarho ne a ranar 6 ga watan Afrilun shekarar 1877. Alexander Graham Bell dai ya samu nasarori da dama yayin da ya samu kyaututtuka masu matuƙar yawa a rayuwarsa waɗanda ya yi alfahari da su kafin mutuwarsa. Har ga yanzu iyalansa da 'yan uwansa suna nan suna alfahari da abubuwan da ya samu a faɗin duniya. Daga cikin nasarorin da ya samu shi ne kafa kamfanin wayar waya ta Bell a shekarar 1877. Sannan kuma ya samu nasarar haɓaka phonograph, sannan kuma ya samu nasarar taimakawa ga ci gaban hydrofoils da kuma aeronautics. Babu shakka bayan wannan ya samu nasarar kafa National Geographic Society a shekarar 1888. Daga bisani dai Alexander ya yi aure, yayin da ya auri mata wadda ake kira Mabel Gardiner Hubbard a shekarar 1877, wadda ita ce shekarar da ya kafa kamfanin waya na waya ta Bell. Daga bisani kuma ya haifi 'ya'ya guda huɗu a tare da ita Mabel. Daga ƙarshe dai Alexander Graham Bell ya mutu ne a ranar 2 ga watan Agustan shekarar 1922 a gidansa da ke Nova Scotia a ƙasar Canada. Sai kuma sauyin sadarwa ta hanyar canza hanyoyin sadarwa da mu'amala, sannan kuma sai buɗe hanyar sadarwa ta zamani da ci gaban fasaha. Daga cikin ƙalubalen da Alexander Graham Bell ya samu a wajen haɗa wayar tarho shi ne Elisha Gray ya ƙalubalanci takardar shaidar Bell wadda ya yi iƙirarin ƙirar waya da ita. Da farko dai wayar Alexander Graham Bell ta samu shakku, amma daga baya daga ƙarshe sai wayar tasa ta samu karɓuwa ƙwarai da gaske. Gadon da Alexander Graham Bell ya bar wa duniya shi ne waya wadda ake ta amfani da ita har kawo yanzu, tare da gudunmawar ilimi da kuma kimiyya don jin daɗin jama'a. Wannan dai shi ne taƙaitaccen tarihin Alexander Graham Bell, wanda ya fara ƙirƙirar wayar tarho wadda daga baya aka samu sauye-sauye har ta kai ga ta zama wayar hannu. Babu shakka yanzu dai wayoyin da kuke riƙewa kun sani cewar daga inda suka fito, don haka ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu domin jin ci gaban wasu tarihin wasu magabatan da kuma waɗanda suka yi shura a duniya. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa.